Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jiya mu faɗa wasu abubuwan da mun ji a bakin shugaban Boko Haram. Abun ya saba doka Allah, ya saba dokan kasa, ya saba doka hankali. Abubuwan da aka ba shi dama ya ringa faɗa abubuwan da ya gani dama. Boko Haram suna da abun da ake kira takiya ma. Su da 'yan Shi'a suna da wani kisu musharaka, suna da wani abun mahada. Yanzu dai shi Shekau ya fada karara su suka kashe Jafar. La yahtal, baya buƙata wani tawili. Amma shugabansa ya yi musu akan wannan. Shi Muhammad da yake kwance a kaburi, malaminsa, an kashe man Jafar wata 2, wata 3. She zo nan da azahar. Ga wurin, a wurin zamansa kenan da lokacin ban san sun kai wannan ƙarfin ba. Da pistole da motoci. Don tadlis ya yi, ina sai zai yi taziya. She zo suka saya can da motocinsa. Shi suka zo suka zauna, zai mu taziya. A ce ba za mu karɓi taziyanka ba. Shi na sanar Dr. Sani, na sanar da 'yan wani ce kar wani sauraren taziya Malam Muhammad Boko Haram. Ku ƙyale ni na da shi, ni kaɗai ne lokacin. Sun zo da bindigoginsu lokacin ba na saman sun kai wannan matsayin. Kuma na ji daɗi da ban sani ba. Don abin da nake so in gaya masu, na gaya masu. Shi ce zo taziya Malam Jafar ne. Na ce Jafar da nake shakka kuna daga cikin wanda kuka kashe. Don lokacin kwamishina 'yan sanda na nan wanda aka kashe ma Jafar almajirinmu ne, dan Katsina. Da bincike bincike ce Boko Haram suka kashe ma Jafar. Ba mu amince ba, sai ba da wani dalili. Shi na ce kai kana daga cikin wanda suka ce, shi sam lokacin da aka kashe Jafar ma kurkuku yake. Karshe dai muka yi tsinuwa a juna. Mun ce Allah tsine maka abin da kake kai da bata da mutane da abin da ka yi. Kuma Jafar yana jiran ka can. Shi kuma ya ce Allah tsine maku 'yan kanzakin gwamnati. Haka muka tashi, Allah ya masa abin da ya dace. Tashi nan bai wuce wata 3 aka kashe shi. Aka kama shi. Shekau kuma kana hanya. Komai iskancin da kake yi, kana hanya. Sakon da kake yi, ka samu kasa ne kake wannan sako. Kake zina da 'ya'yan mata mutane ka ce ganima. Ba jinin mutunci kake yi ba. Wannan narkon da kake ka kashe Jafar, yadda kake riyawa. Kun samu mutanen Sahara sun zo sun harbe shi ina cikin sujada. Ina cikin sallah, wanda mutum ina cikin yayi sallah asuba, manzana ne ya faɗi ina cikin zimmatillah. Kun zo kun harbe shi, kuma ka fito ka yarda kai ka kashe shi. Amma muna jira sakamakon ku a ranar tashin kiyama. Wallahi Boko Haram ba za ku samu rabo nan duniya ba, ba za ku samu rabo lahira ba. Saboda ba kan daidai kuke ba. Yanda Sayyidina Ali ya yake ku, haka al'umma za su yake ku. Ba za ku ci nasara ba, ko ina kuke kuma. Ka fito ka izza dan wanka yana sallah asuba. Dama ka gan wanda ya kashe shi ko arni Amerika ne, ina sallah shi sauraren ka. Ku zo ku yi wannan ka fita kuma ka faɗa. Pantami ba san ka ba ne. Pantami ya geya da malamin ka ya kada shi akan dalili. Tanakudi, kare kake ba jini kake yi ba. Kuma hukuma na tsakanin mu, she mu zauna. Ka san ba hukuma ba, da ka ce ka kashe Jafar, ko mulki kake a Najeriya zaka samu canji. Jafar ina da almajirai, ina da masoyinsa, yanda ka tara wawaye suna gindinka, da zaka gan abin da Allah zai yi. Kuma ina gaya maku komai dadewa, she girman Jafar ba zai tafi a banza ba. Ka faɗa, ka faɗa, ka faɗa. Shalle maka jinin da kake dawa, wallahi kare kuke ba jini ba, hawariyawa ne ku. Makiyan Allah, makiyan Qur'an, makiyan suna manzan Allah, makiyan ajini. Tsoron ku ake ji ne? Ku kashe mana, me na yaki sunkuru kuke yi? Ku fito ku ce ku kaza ne, kowa ya hadu da ku ku yaki. Kun fada lokacin da za ku fada. Amma lokacin da aka kashe, gwamnati ya shiga tsakaninmu. Mu muna bin doka Allah, muna bin doka kuma abin da gwamnati suka tsara na zaman lafiya. Amma da faɗan da kuka yi kun kashe Jafar, za kai ma za ka san jeji ma za a same ka can. Ko a mutu ko a rayu. Jinin Jafar ba banza ba ne. Na muke kira jami'an tsaro.
Kar wani ƙungiya ko wani dan barawo zai fi ƙarfin Najeriya. Najeriya muna da matasa zarata, muna da jami'an tsaro masu hankali su doke dokansu yadda ya dace. Amma wannan rashin zaman lafiyan ba zai kawo alheri ba. Pantami me muku? Hasada ne. Pantami mulki bai sa shi ba, yaro har yanzu karatu yake yi da hadisi. Me ma ya kada malaminka, ya kada shi, duba munakashan da ya ma malaminka. Da dalili ya kada shi, ba da turanci ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.